لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yan uwa musulmi, yau ma dai kamar kullum Allah Tabaraka wa ta'ala mai komai mai kowa ya sake maido mu wannan wuri mai albarka domin ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma cikin wannan wata mai alfarma. Allah ya samu dace. Allah ce ma kana lin nabi, bai kamata ga annabi, ma'ana annabi Muhammadu, an yakuna lahu usra, ya zama yana da kamammu. Ka gani, hatta yuskhina fil ardi, har sai ya kai matuƙa wajen yaƙar kafirai, ƙarfi nai da martaba tai da ƙarfin musulmai ya ƙara tabbata, ƙasƙancin kafirai ya ƙara tabbata, girman musulmi da izzan musulmi da izzan musulunci tabbata ƙarara, kuma kafirai ya tabbata suna cikin ƙasƙanci da wulaƙanci. A gani, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce turiduna ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai, kuna nuhin arda duniya, tarkacen duniya, amfanin duniya. A gani, farubba ma tamiluna ila akadil fida, da yawa kuke karkata zuwa wajen karɓar fansa. Ka gani, qaulal infaq, wallahu yuridu al-akhirah, shi kuma Allah yana son ya ba ku lahira, yana son ya ba ku ladan lahira, ita ce aljanna. Saboda haka yake shiryar da ku zuwa ga abin da zai tabbatar da ku, ga tabbatar da daga ku ku yaki ku shiga aljanna. Wallahu azizun, Allah mabuwayin sarki ne, hakimu mai hikima. Ai annallaha yudabbiru lakum, Allah na tsara muku al'amura. To mu ji.
لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم.
Walau la kitabun min Allah sabaka, in baicin littahi daga Allah wanda ya riga gabata, bima akhadtum min alfida, na daga abin da kuka karɓa na fansa, lamasakum bima akhadtum, da ya shafe ku daga abin dan abin da kuka karɓa na fansa, da wata azaba mai girma, azaba mai radadi da ta shafe su. To sai dai littafin da Allah ya kaddara. To mu ji.
فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم.
Fakulu mimma ganimtum halalan, ku ci abin da kuka ribanta halalan na halal ɗayyiban kuma mai daɗi mai kyau, amma wajen cin wattaqullaha, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ka ku wuce iyaka. Inna Allah, domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala gafuru mai gafara ne, rahimu mai jin kai ne. To mu ji.
يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم. يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم. والله غفور رحيم.
Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, ma'ana annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ke magana da shi nan. Qul liman fi aydikum, kace waɗanda kuka kame min al-asra daga fursunonin yaƙi, in ya alamin Allahu fi qulubikum khairan, ha in Allah ya san da alheri cikin zukatanku, alheri a nan imani da tsarki, yin abu dan Allah, to yutukum khairan mimma ukhidha minkum, Allah zai baku mafi alherin abin da aka karɓa gare ku min al-fida'i na fansa, ba an yi ra'iku ya lunka shi gare ku nan duniya, wai sai ku wa kula da ta kai na fil akhirati illa lahira ta zo. Duk Allah ke da ikon yi. Bai takin wannan Allah bai tsaya nan ba, wa ya gafir lakum zunubakum, ya gafarta muku ƙananan zunuban ku waɗanda babu hakkin wani ciki. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne mai jin ƙai ne. Sai Allah ya ce
وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم.
Wa in yuridul asra, idan waɗannan bursunoni waɗannan kuka kama Rasulullahi, idan suna nuhin yana taka sun lankwaso ne sun karkato don su yaudare ka Rasulullah, su bayyana abin da ke bayyana ga harshen su ba abin da ke cikin zukatansu ba. To ai faqad hanullaha, duk wanda ya ha'inci manzon Allah ai ya ha'inci Allah, kuma sun ha'inci Allah nan min qabl tun gabanin yaƙin Badar, bil kubur suka kafirce mana ni'imar da Allah ya masu. Fa makana minhum gaba da sai abu ta tabbata, al'amari ya tabbata gare su ranar aka yaƙin Badar, aka kashe aka kama. Ka mu ji wallahi Ubangiji alimu masani ne kuma hakimun, Allah mai hikima ne cikin ayyukan da Allah ke yi. Duk aikin da kaga Allah yayi akwai hikima cikin yin abin. Sai mu ji.
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير.
Innal ladzina amanu, kaga waɗanda suka imani da Allah ko maza ko mata, wa hajaru kuma suka yi hijira. Dan lokacin da musulunci, lokacin da annabi ya hijira, to duk mutumin da ya musulunta ko ina yake, duk inda ka musulunta to dole ka baro garinku, dole ka baro ƙauyenku, ka komo cikin Madina dan annabi ya ƙara duhu tare da jama'a musulmai. Ba a yahi ba mutumin da ya imani ba ko ina yake, dole ne ya kwaso kaya ne ya komo Madina wajen manzon Allah. Waɗanda suka yi imani suka yi hijira, suka yi yaƙi da ɗaukar kalmar Allah da dukiyoyinsu da kawunansu, suka yi yaƙi na fi sabilillahi, wa humul muhajirun, su ne muhajirai ko waɗanda suka baro Makka suka biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallazina awau, da waɗanda suka taro manzon Allah, wa nasaru, suka taimaka ma manzon Allah, su ne mutanen Madina. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ulaika, ire-iren waɗannan mutanen, ba'dhum awliya'u ba'dhin, wani ɓangaren su mataimaka ɓangare ne, masoya ɓangare ne wajen taimakawa da gado. A gani wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, walam yahadiru, amma suka kama wuri suka zaune ba su hijira ba, to ku al'umma musulmi malakum min wilayatihim, ba ku da wani katakuzun daga walicin su min shay'in na wani abu, fala isa bainakum wa bainahum, babu gado tsakaninku da su, wala nasiba lahum fil ganimati, kuma an samu ganima ba su da ko kwaraji, hatta yuhajiru, har sai sun yi hijira. Wannan aya an shaita da aya ta za ta zo ƙarshen sura. Allah ce wa in tansarukum, in sun nemi taimakon ku da agajin ku fidin cikin addini, to falakumun nasar, kun samu ku je ku agaza musu. A gani illa ala qaumin, inda aka hana ku sai dai ga mutane waɗanda suke bainakum wa bainahum misaqun, tsakaninku da su akwai alƙawari, to fala tansuruhum, tunda an yi alƙawari ba ku taimaka a yaƙe su, to kada ku taimaka ma musulmai ƴan uwanku a yaƙe waɗancan anna waɗanda kuka yi alƙawari da su. A gani ko kuma jama'a da kuka yi alƙawari da suka warware alƙawarin. Wallahu Allah madaukakin sarki basiru mai gani ne bai mata amaluna game da abin da kuke aikatawa ko alheri ko sharri. Sai Allah ya ce
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Allah ya ce wallazina kafaru, waɗanda suka kafirce ma Allah, ba'dhum awliya'u ba'dhin, wani ɓangare masoyin ɓangare ne wajen taimako da gado. Wala isa bainakum wa bainahum, ba gado tsakaninku da su. Illa tab'alu, sai dai in ba ku aikata wannan ba, ai tawallal muslimina wa qamil kuffar, inda ba ku aikata wannan ba, takun fitnatun fil ard, in ba ku yaƙi kafirai ba, to wata fitina ko za ta yi ta yaɗuwa, ta yi ta yaɗuwa bisa doron ƙasa, shine shirka. Wa fasadun da banna, banna kuma kabirun mai girma.
Liqwatul kufr, ku saki kafirci ya ƙarya samu gindin zama, wa ru'uful islam, kuma ku ba da dama musulunci samu rauni. In kun yi haka na ba ku kyauta ba. To sai Allah ya ce:
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم.
Allah mai girma da buwa ya ce wallazina amanu, amma waɗanda suka yi imani, wa hajaru, suka yi hijira, duk inda suke suka musulunta su komo Madina, kuma wajahadu, suka yi yaƙi fi sabilillahi na ɗaukar kalmar Allah, suka yi yaƙi dan kalmar Allah ta zama ɗaukakiya. Wallazina awaw, da waɗanda suka taro musulmi, wa nasaru, suka taimaka wa musulmi, ula'ika humul mu'minuna haqqan, waɗannan su ne mu'minai na haƙiƙa, su ne mu'minai na gaskiya. To tunda su ne mu'minai na gaskiya, Allah ya ce a ga musu lahum maghfiratun, gare su akwai gafara, wa rizqun, sana ko wani irin arziki, karimu, mai karimci, fil jannati, cikin aljanna. Sai Allah ya ce mi?
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولي ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم.
Wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, min ba'di, tun gabanin waɗancan waɗanda suka riga zuwa ga imani, suka yi hijira, wa hajaru, suka yi hijirai, wa jahadu, suka yi yaƙi, ma'akun, tare da ku, suka taimaka muku aka yaƙi makiya Allah, makiya manzon Allah. Ula'ika minkum, Allah ce fa ula'ika, waɗannan mutanen, minkum, suna tare da ku, ku su ne su ku ne, ayyuhal muhajirun, ya ku muhajirai, wal ansar, da mutanen Madina, kun zama abu ɗaya, abu kwabo da kwabo. Wa ulul arhami, ma'abuta zumunta, dan uwa na wajen uwa da na wajen uba, ba'alum, wani ɓangaren su, aula bi ba'alin, shi wani cancanta gado, mina tawarisu, na daga gadantaka, bil imani, da imani, wal hijrati, da hijira da aka ambata, fi kitabillahi, wannan ya zo cikin alqur'ani. Allah ce ga wanda za a ba wani mutu mutu ba kaza, a ba wani kaza, a ba wani kaza. Inna Allah, Allah madaukakin sarki, alimun, masani ne, bi kulli shay'in, ga dukan komi. Daga cikin wannan akwai hikimar gado. Allah san gado, ya raba gado da kai ne, saboda haka kuskure ne ai wasa da gado. Ran nan an ce wani wai an raba gado an bashi, ake ga mun wai ya ce bai su. Na ce to wannan yayi mummuna aiki, ya ma kusa ya rida ta musulunci, saboda ai Allah ya ce ai sallah, Allah ya ce a raba gado, ya ma raba da kai ne. Ko sallah da Allah ya ce mu yi, gado ya ce a yi ta aiko annabi ko, amma gado Allah shi raba da kai shi, ya ce a ba wani kaza, a ba wani kaza. Kai kau dan isa dan wadata sai ka ce kai baka so, mutum yayi laifi. Wanda aka raba gado aka ce gashi Allah ce a bashi kaza, ce bai so, yayi laifi. Allah ya ce a gabas, ya ce yamma. Ina ma laihi a raba gado a bashi ya ba wanda yake so, ko kuma ya ba da ya ce duk ku raba ƴan uwana, an bani na ansa. Ai kaga bai da laihi a nan ko bai da laihi. To sura ta ƙare, sai suratul tauba mai bi mata, Allah samu dace. Samu je.
سورة التوبة مدنية وهي 130 آية. الله أكبر. براءة من الله ورسوله إلى الذين آهدتم من المشركين.
To suratul tauba, suratul tauba Madina aka sauka da ita. A sai ayoyi guda biyu can ƙarshen sura, ayoyi guda biyu na ƙarshen su kan Maka aka sauka da su. Ayoyin wannan sura aya 129, aya 129 ne. Ba a rubuta bismillah ba wajen farkon ta. Kun san ko kowace sura tana da bismillah, amma ban da suratul tauba. Mihana la'annahu sallallahu alaihi wasallam, domin shi manzon Allah, lam ya'mur bi zalika, bai ce ma masu rubutu su rubuta ba. Kama yau kaza min hadisin, kamar aka samu daga hadisi wanda Imam Hakim ya rawaito cikin mustadrakin sa. Anan zaka ce mata suratul tauba. Me ya sanya?
Ishtimaliha ala zikri tawbata, saboda ta ƙunshi ambatan tuba, inda Allah ke cewa laqad taballahu ala nabi har dai ƙarshe. Tana da sunaye masu yawa. Imam al-Bukhari ya ruwaito daga Barra'u dan Azib, aka ce wannan sura, suratu Tauba, ita ce ƙarshen sura nazalat wadda ta sauka daga Allah, ita ce daga ita sai aka ruhi. Me take koya ma al'ummar musulmi? Tana koya ma al'ummar musulmi rarrabe alaka, rabe alaka tsakanin al'ummar musulmi da kafirai. Ba alaka, babu alaka ko tsakanin musulmi da kafirai. Min al-mushrikeena, kama daga mushrikai, wa Ahlul kitabi, da kiristoci, wal munafiqina, da kuma bayan duniya munafikai. Laqad kana bainal muslimina wal mushrikeena uhudun, akwai alƙawulla tsakanin musulmai da mushrikai. Walam yakun al mushrikuna yuhafizuna, amma mushrikai ba suna tsara wannan alƙawalin ba. A gani shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bara'atun minallahi, kuɓuta daga Allah, wa rasuli, da manzon Allah. Ta so ne, ta sadu ne, illa allazina ahadtum, zuwa ga waɗanda kuka kulla alƙawli da su, minal mushrikin, daga cikin mushrikai. Adamu dalakan ahali sake, alƙawli sake. A gani to wa naqalu al ahad bima zikira fi qawli. To mu je.
فسيروا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fasihu, ku yi tafiya bisa doron ƙasa, ku kafirai, ku mushrikai. In kun ga dama ku je bangon gabas ku je, in kuna iya zuwa bangon arewa ku je, in kuna iya zuwa bangon kudu ko bangon yamma ku je, hankalin ku kwance bilare bisa doron ƙasa. Ku yi ta yin wannan, ku sakata ku wala, ku je gona, ku je kasuwa, ku abin da kuke so. Amma arba'ata ashhurun, wata 4 aka ba ku kurun. Farko daga watan Shawwal, watan Shawwal, sai Zulqa'da, sai Zulhijja, sai Almuharram ko. To daga ƙarshen Almuharram duk inda aka ga ku yaƙin ku za a yi. Allah ya ce ma annabi ka ga musu haka ne, duk inda kafir yake ya je shi sakata shi wala shi yadda ya ga dama, amma wata 4 aka yi ban mai. A gani? To wa alamu, to in watan 4 ya kare, wala amanata lakum ba'da, ba ku da amana duk inda kuka je, ko gona kuka je aka yaƙe ku aka kashe ku, ba ku. Wa alamu, amma ku san cewa annakum ku ɗin nan gaira mu'jizallah, ba ku zan masu kubuce ma Allah ba, ba ku zan in Allah zai azabta da ku ba ku tsere mashi. Wa anna Allah, lalle Ubangiji tabaraka wa ta'ala, mu'jizal kafirina, Allah mai kunyatar da mai tabar da kafirai ne. Nan duniya zai tabar da su bil qatl, a kashe su wajen yaki, nan duniya kenan ko. Wal akhirati, an kuma lahira kuma shi tabar da su bin neri, da wuta jahannama. Sai Allah ya ce
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Allah ya ce wa'azin wa'azanu, ga shela, shela ko shelan nan kawo min Allah, daga Allah take da manzon Allah. Shelan nan da wadda ta hito daga Allah da manzon Allah ilan nasu, ta suka ga mu mutane ramal hajjil akbar, ranar hajjin ban kwana, domin dama annabi Makka aiki hajji ɗaya kuma shine na farko, shine na ƙarshe. Abinda shela ta kunsa shine annallaha, Allah madaukakin sarki, bari'un, kubutacce ne, ya kuɓuta, minal mushrikina, ba shi ba mushrikai, ba shi ba alƙawarin mushrikai. Wa rasulu, haka nan manzo Allah shi ma bari'un, shi ma kuɓuta daga mushrikai da alƙawarin mushrikai. Wa qad ba'atha nabiyyu sallallahu alaihi wasallam aliyan, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya aiki Sayyidina Aliyu shekara ta 9 da hijira, ya ce ba da labari ya shi lawamin nahar, ranar layya. Amina an taru amina duk bayan Allah ana mina maza da mata, bi hadhihi ayatu, da wannan aya. Abinda shi ta kunsa daga ciki akwai wa Allah ya huju ba'da hadha al'am, bayan wannan shekarai mushriki namiji ko mushrika mace ba wanda zai ƙara zagaye ɗakin Allah tsirara.
Haka kawai mutum ya je ya ebe tufafin shi maza da mata, kowa wa uwa ta a ta zaga ɗakin Allah, sai nake an wulaƙanta ɗakin Allah. To Allah ya ce Aliyu ka ce kawai musu wannan. Wannan hadisi ingantacce hadisi ne, Imam Bukhari ya rawaito shi. Allah ya ce fa in tubtum min al-kufr, amma in kun tuba daga kafirci, tuba daga kafircin nan huwa khairu lakum, shi zama alheri gare ku. Wa in tawallaytu, amma idan kuka bijire kuka ba da baya ga kabarin imani, fa alamu, Allah ya ce a gaya muku annakum ku ɗin nan gairin mujizillah, ba ku zama masu faskare ma Allah ba, ba ku zama masu tsere ma Allah ba, in kun ji kudu ko arewa ko gaba ko yamma ko sama ko ƙasa. Allah ya ce wa Bashir ladina kafaru, annabi kai waɗanda suka kafirta kai musu albishir, albishir ko ba na alheri ba ko kai musu albishir bi azabin da wata irin azaba alimun mai raɗaɗi, in sun rayu kafirai sun mutu kafirai. To mu.
إلا الذين آهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين.
Illal ladzina ahadtum minal mushrikina, sai dai wadanda kuka kulla alƙawali da su daga cikin mushrikai, kuka ri kulla alƙawali su mallan yanqusukum shay'an, ba su warware muku komai mana alƙawali, sharuɗan da aka kinda ya sun cika. Walam yuzahiru, ba su bayyana ba suka taimaka alaikum gare ku aka yaƙe ku, ba su taimaka ma kowane mutum ɗaya ba cikin kafirai suka yaƙe ku. Kun ga wanda sun yi alƙawali ko? Allah ce to ku ba fa atimu ilayhim ahadun, ku cika musu alƙawalin su ilan ila har zuwa lokacin da alƙawalin ya ƙare, sai nuwa alƙawalin ta ƙare. Allati ahadu wadda kuka alƙawalta alaiha akanta. Inna Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ko yuhibbul muttaqina, yana son masu tsoro nai, yana son masu tsare dokoki nai. Bi itimamil Uhud da cika alƙawali. Ashe kaga cika alƙawali yana daga tsoron Allah, wanda bai tsoron Allah bai cika alƙawali. Annabi ya ce la imana liman la ahada lahu, ba imani ga mutumin da ke alƙawali shi warware. In ba imani ana shiga aljanna? To Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce
وإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم.
Fa idan sala ashharul hurum, idan watanni masu alfarma suka hita, shine ƙarshen alƙawalin da aka yi. Allah ce to duk inda kuka samu mushrikai faqatul mushriki da ku yaƙi mushrikai haisu wajadtumuhum, duk inda kuka same su, ko marana suke suna rini, ko gona suna noma, ko kasuwa, ko ma ina ne, cikin harami ne ko wajen harami ne, duk ku yaƙe su. Ko ku zo ku kama su ku maishe su bursunonin yaƙi, wasu ruwan firƙila, ku taƙaita musu zama wuri guda, ku sare duk abubuwan da suka shuka, ku sare birnin su, hatta yadda ruwa ila da katil, har su bukatu zuwa ga kisa, aure islam ko kuma musulunci. Wa qa'udu lahum fi kulli marsadin, duk hanyar da suke bi ku daɗe, ku kawo fastor idan naku ku aje. A gani fa in tabu, in abun ya tsanance su, sun tuba sun ba kafirci, wa qamu salata, yanzu suna tsaye da sallah cikin lokaci, wato zakata, mai abun ba da zakka suna ba da zakka. Allah ce to dada daga nan fa sabilan, ku ba su wuri su bi su ta inda suke so, kada ku ƙara bijiro musu da yaƙi. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai jin ƙani liman taba, ga duk wanda ya tuba. Ga Allah ya ce ni
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
Allah mai girma da buwa ya ce wa ɗan ahadun min al-mushrikin, in kuka samu ɗaya daga cikin mushrikai waɗanda ke warware alƙawalin nan, allazina umira bi ta'arrud lahum istijaraka, kuka kama suka ce suka nemi mafaka gare ka ya Rasulullah, annabi ba mu mafaka kada a kashe. Allah ya ce ba annabi kakkakiya fa ajiru, ba su mafaka Rasulullahi, a je a tsare su wani gida a ta zama kalamun a riƙa karanta musu Qur'ani mai girma suna saurari.
Saboda Qur'ani yau da kullum ana karanta ma mutumin kirki shi sai ka gashi gari, mutumin maza ana karanta mu shi ma da kullum sai ka gayi laushi. Qur'ani ke da wannan martaba. Sun ma ablighu ma'amana, sannan in sun ji Qur'ani kamar da su can inda suke, ko da qaumi can gidajen dangin su. Wa illam yunu ko ba su imani ba, lana zura fi amri, ka saurara ka gani wannan karatu da suka saurara na Qur'ani zai tai masa tafasa cikin zuciya, ya tafasa cikin zukatansu. Zalikal mazkur, wannan abin da aka ambata ɗazu ya tabbata ne bi anamu da su qaumu wasu irin mutane ne la alamu na dinallah, ba san addinin Allah ba. Wala budda lahum, babu makawa gare su su saurari Qur'ani liya alamu, dan su gane, dan su sani. Wa muje.
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام، فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم، إن الله يحب المتقين.
To kun ji Qur'ani ma an ce a karanta ma mushrikai su ko? Kwanaki wurin masallacin Juma'a mun yi magana na marhabin da Ramadan, wajen abubuwan da ake tunkara shi da shi ana ƙoƙari muka magana Alqur'ani. Rago na ƙarshe, rago na bugu daga gatari ko muka yi magana cewa shi zai sauke Qur'ani sau ɗaya cikin wannan wata, ya cika raganci ya sauke sau guda ko wannan ko ba rago ba, ai sai inda mai kare ko sai inda mai kare ya kama, ya kama ya sauke, ya koma ya kama ya sauke, ya koma ya kama ya sauke. Allah kadai sai irin ladar da zai bashi. Amma abu mamaki, abin takaici, akwai mamaki, akwai takaici, wani ko sauka guda bai yi, ko me yake yi, kuma ga yana iya buɗe Qur'ani ya karanta. Yanzu duk wanda ya samu yana iya buɗe Qur'ani ya karanta, a ƙaramin baiwa Allah ya mai, wallahi babban baiwa Allah ya ma, kana iya buɗe Qur'ani ka karanta, ka ruhi, ka san inda ka kwana, ka san inda zaka tashi, to ƙaramin baiwa Allah ya ma. Amma sai ka bar wannan baiwa ka watsa da ita bayan bayan ka. Duk baki ɗaya lada 10 ba cikin wata azumi wani, in ko cikin wannan wata ne duk baki ɗaya alif lada 20 Allah zai baka. Ya kake sakewa wannan dama na kuce maka bawan Allah ko baiwa Allah? Allah shi ba mu damar yi. Kai bai kunu lil mushrikin adun inda Allah, ya mushrikai za su yi alƙawali ga Allah wa inda rasulihi, ya mushrikai za su yi alƙawali ga manzon Allah, wa mukafiruna suna kafirce ma, ka gani bihi ma gare su, illa allazina ahadtum inda al-masjid al-haram, sai dai waɗanda kuka alƙawari da su a masallaci mai alfarma ranar da ake yaƙin Hudaybiya. Wa mataqamu lakum, abin da suka tsaya gare ku alal ahad akan alƙawari, wala yanquduhu, warware shi ba, fastaqimu lahum, kuma ku tsaye da irin wannan alƙawarin alal wajen cika. Inna Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala yuhibbul muttaqina, Allah na son masu tsoron Allah. Wa qad saqama sallallahu alaihi wasallam ala ahdihim. To da annabi ya ji wannan ya tsaya daren da akan alƙawalin su, annabi bai warware alƙawali ba hatta na qalu bi anati Bani Bakara, sai da aka yaƙin Banu Bakara, Yahudawa ne na Madina, sai mushrikan Laraba suka taimaka masu aka yaki manzo Allah da musulmai. To da annabi ce to da ido ba sauran alƙawari. To kaji kaga su suka fara ja kenan ko? To sai Allah ya ce mi
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتابي قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
Allah sake ta kaifa yakunu lil mushrikina ahadun, ya ko alƙawali zai tabbata ga mushrikai, wa an yadhharu alaikum, idan suka kawo ɗauke gare ku suka taimaka mu suka yaƙe ku, to wala riqubu fikum illan, ba su tuna da wata zumunta, dan kana da babanka da baban kafiri uwa ɗaya uba ɗaya, ko da babanka da baba kafiri uwa ɗaya uba ɗaya, kai ko ciki ɗaya kuka yi to in dai kai kafiri, in dai shi kafiri ne kai musulmi ne, an tashi yaƙi bai tausanka. Wala zimma, kuma ba su tunanin alƙawarin da aka yi. Bal yu'zunakum, kafirai sai su cutar da ku masa da'o'i ne da suka samu dama, ko su tsire ku da wuka, ko su halbe ku da bindiga, ko su sa ku wuta, duk dai abin da suka sani na cuta, ko uwa ɗaya uba ɗaya kuke sai su cutar da ku. Yardawnakum bi afwahihim, suna neman su yarda da ku, su nemi yarda ku da bakunansu. In sun zo suna magana magana mai daɗi gata. Wai aba qulubuhum, amma zakatun suna kin cika alƙawari. Allah ce kai wa akasaru, mafi yawan waɗannan mutane fasiquna fasiqai ne, naqiduna lil ahd, masu warware alƙawari ne.
Ashe kun ga ai alƙawali da kai ka warware fasikanci. To sai Allah ya ce
اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Ishtaro bi ayatin lahi, suna sayar da ayoyin Allah na Alqur'ani samana amfanin duniya kalilan dan kaɗan mina duniya na duniya. Ai tara ku atba'i hali shahawati, suna barin bin Alqur'ani da abin da Allah ce da manzon Allah saboda bin sha'awoyi da son zuciya. Daɗa daga nan fasadu an sabili, sai su riƙa kange mutane daga addinin Allah. Innan waɗannan mutanen masu wannan mugun aikin sa'a ma kanu ya amaluna, abin da suka zo suna aikatawa kan yayi muni, domin aikin su zai kai su jahannama. Duk abin da ya kai mutum jahannama ai yayi muni. Allah ka tsare mu. To sai Allah ya ce
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون.
Kafiri in ya tashi yaƙin ka la ruqubuna fi mu'minin, ba su tausayi ga mumini, su ji tausan mumini a'a, illam wata zumunta ba ta abu nan wala zimmatan, ba su tausan mumini da wata karaba wala zumma ko kuma wani zumunci, wani dan uwana ne bari in tausaya mai, a'a ba ko kafiri ba. Allah ce wa ulaika, ire-iren waɗannan mutanen humul mu'tadun, su ne masu tsallake iyakokin Allah tabaraka wa ta'ala. Sai mu ji.
وإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa in tabu, in sun tuba suka riƙa alƙawari suna cika, suka bawarware alƙawari, wa qamu salata suka ci gaba da tsaye da sallah, wato zakata kuma mai abun ba da zakka suka ci gaba da ba da zakka. To dada ku al'umma musulmi mu'mine tun daga annabi haku wa ihwanukum sun zama ƴan uwanku cikin addini. Wani fasilul ayata, Allah ce muna rarraba ayoyin mu bayyana su qarara dalla dalla la qaumin ya'lamuna, ga mutane masu ilimi. A gani to mu je.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Wa in nakasu aymanahum, idan suka warware alƙawarin da suka yi tsakaninku da su al'umma musulmi, min ba'da ahdihim, bayan an kulla alƙawalin da su, waɗanu suka kuma suna ta suka fi dinikum cikin addinin musulunci. Addinin musulunci ya menene Amerika ke ce mishi ta'addanci ne, kaza kaza ne, rishin wayo, kaga suka ce wannan ko. To faqatalu aymatul kufr, can shugabannin kafircin manya manyan su can na koli, ku yaƙe su, ku yaƙe su, inji Allah ya ku annabi faɗa haka. Inna musu la aymana lahum, ba alƙawli gare su. Tunda ko ba alƙawli gare su, me ake jira da su? A gani la'allahu ku taka su, la'allahu yantahuna, mai yiwa an sun ji zahi su hannu akan kafirci, su ba kafircin duka ɗungurin kum. Ya Allah ya ce
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Allah tuqatiluna, me zai hana ku yaƙe kuma wasu mutane, me zai hana ku yaƙe su? Naqasu sun warware aymanin alƙawallan su wanda suka kulla tsakaninku da su. Baitakin wannan ma wa mu bi kiraji rasul, sai suka zabura suka himmanta su hidda manzon Allah daga garin Makka ko ba arziki, yayin da suka kulle shawara cikin gidan Nadawa. Wa musu ba da ukun su suka fare ku birkitali da yaki, su suka fara tsokana ku awwala maratattun tashin farko, hai su qatalu huza'ata khulafa'ukum, yayin da huza'a suka zo suka yaki shugabannin ku ma bani bakar tare da banu bakar. Fama yamna'ukum an tuqatilu, me zai hana ku ku yaƙe su tunda sun yi haka? Ata ka shauna shi yanzu za ku ji tsoron kafirai ne? A'a, ka ku ji tsoron kafirai. Fallahu ahqu an takashu, Allah shi cancanta ku ji tsoro nai, dan Allah shike da aka laka duniya kuma shike da aka laka lahira, shi ya halice ka da baka. Ku ji tsoron Allah, ku bar jin tsoron kowa, amma fa in kuntum mu'minina, in kun zama mu'mine na gaskiya to ku ji tsoron Allah shi kadai. To sai Allah ya ce mi
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين.
Allah ya ce qataluhum, ku yaƙe su, yu'adhibuhum Allah, Allah zai azabtar da su bi qatalihim, da yaƙi, bi aidikum, ta kan hanyar hannuwanku, wai ku zai kuma Allah zai kunyatar da su bi fili, wulakantar da su bil asara, duk wanda ya zama musu ai kaskantacce ne. Ko yanzu kana tahiya kan cikin binni sai ka ga layin bursunoni sun sha babban da sauran mutane. Bacci ma yanzu an ɗarwa masa asiri, musulunci ya yi ƙarfi, malamai na faɗi aji. Da ga shekarun baya sadda muke amfani da kayayyaki wasu daga cikin kayayyakin turawan Ingila, da bursu na ɗan hito ake mai nan ɗan ƙarami abin a tagwa na bakin ciki, haka ake musu. Mutane suka ce kai jama'a ne, malamai suka ce kai jama'a ne, mutanen nan musulmi ne, mafi yawan musu fursunonin da ke arewacin Najeriya musulmi ne. Ya za a musulmi haka suna sallah, suna wasu abubuwa, kuma in mutum zai yi tsari sai da al'aurar shi an samu abun nan. Aka zo aka yi wannan magana, aka kai mu shugabanni suka riba magana aka sa hannu, shine aka yi wasu ƴan tagoyi yanzu wasu masu kula ko akwai dogon wando akwai tagwa, amma da ai wulakancin ya isa. Ka gani? To wai surukun an Allah ya wulaƙanta da su, shi kuma Allah sai ya sake taimaka muku, ya taimake ku alaiwa akan su. Wa yashfi sudura qaumil mu'minina, ya wanke zukatan mutane mu'minai bima fa'ala bihim, game da abin da ya aikata da su. Ka gani to mu je.
ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
Bayan Allah ya haka nan, wai zuba gaiza qulubikum, ya tafi yadda fushin zukatanku. Da yadda zuciyarka ta cika da hushi, sai Allah ya janye hushin ya kawo kwanciyar hankali. Kuma ƙarin daɗin naɗa, wa yatubu Allahu ala man yasha'u, Allah na karɓar tuba ga wanda ya so karɓi tuba shi biruju, idan mutum ya taɓar gaza da ta ya komo musulunci. Kamar dai da Abu Sufyan, kun ga Abu Sufyan yana daga cikin makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga baya musulunta. Ka gani? Wallahu Ubangiji tabaraka wa ta'ala alimun Hakim, masani ne kuma mai hikima. Sai Allah ya ce mi
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجا والله خبير بما تعملون.
Allah madaukakin sarki ce am bi ma'ana hamzatul inkari, yanzu har kuna tsammani an tutura ku a za a baku, ay turkukumullah, Allah zai baku bido takalifukum ba tare da ya sanya muku wani aiki mai wahala ba. Ku yi azumi kamar yanzu, kaga azumi yanzu wahala gare kowa ne ga abin da ake ɗanɗanawa cikin kwanukan nan, amma kuma an ba mu tabbacin cewa gwargwadon wahala da ake sha ga azumi gwargwadon lada tai. Ba a gama azumi da ake yanzu cikin wannan gajiyar rana da wanda ake cikin damana ko lokacin hunturu. Yanzu dai kowa yana shi irin raɗaɗin da ake sha yanzu, amma ladan ba ɗaya ba ce. Muna fata haka ga Allah ko? A gani? Shin kuna tsammanin Allah da halicce ku zai baku ba tare da ya ce ku yi sallah ba, ku yi azumi, ku yi yaƙi da sauran ayyuka na wahala? Wala mai alamin Allah, Allah bai bayyana ba kaula an zahara Allah, tun gabanin Allah bai bayyana ba Allah zai na jahadu bai bayyana waɗanda suke yaƙi ba minku daga cikin ku da tsarkin zuciya. Wala mai takidu min dunillahi wala rasulihi, ba su riƙe wani babaicin Allah da baicin manzon Allah, wala mu'mini ba su riƙe wani ba, ba Allah ba, ba manzon Allah ba, ba mu'mine ba, suka riƙe walija abin ado, abin asiri. Duk mu'minin da ya riƙe kafiri to ya ba Allah, ya ba manzon Allah, ya ba mu'minai, sai ya koma ya riƙe kafiri walija, shi ke abokin shawara tai, shi ya san akawun ɗin shi na banki, shi ya san inda yake kwanci, shi ya san kaza, shi ya san kaza, da an tashi yaƙi gidanka zai fara zuwa. Dama ai ya san duk inda kake ɓoyewa. Wallahu khabirun, Allah masani ne mai ba da labari bi ma ta'maluna, game da abin da kuke aikata. Kuskure ne mutum ya ɗau kafiri shine abokin asiri nai. Ai musulman ma, ai munafikai ne, ni ko sai ya zani ma sai in ta wurin anni ya yi sauƙi. Oh, kai aikin banza, ka sama kanka wuka da kanka. Sai Allah ya ce
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك هبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Allah madaukakin sarki ya ce ma kana lil mushrikina, ba ya kamata ga mushrikai maza ko mata na birni ko na ƙauye, inda mushrikai ne, an yi amaru masajidallah, a ce su za su raya masallacin Allah, masajidullah ko masajidullah. Misali a ce wannan masallacin mushriki ne, kafiri ne, zai zo ya kashe kuɗi ne gina shi, kuma ya ce na hutar da ku ga ruwa, na hutar da ku ga lantarki, na hutar da ku ga fanka, shahidu ma ka ku koyi ku shigo ku ta sallar, ba da ɗauke muku da ruwa, ya gina muku soma, ya gina muku wata farfajiya ta lantarki, ai tasha ana sallah, ana zikiri, ana koyi, ana jin daɗi. To bai kamata ga mushriki haka. Ku masu imani kuna ina? Ai akwai kunya ko? Ku musulmai ne, kuna ta kirarin musulunci, amma ga ku da abun sai wani ba musulmi sai zo ya sa a buge wannan wurin, sai a mai wani sabon gini a gyara. Shin ba mu ji kunya ba? A mun ji kunya ko? To bai kamata a ce mushrikai su za su raya masallacin Allah, bai kamata. Ka gani? Mu ɗauka ma in ma ya zo ya gyara, ba mai hana wata rana shigo. Kaga ko jikin shi duk janaba ne shi ko? Jikin kafiri duk janaba ne. Yayi shi ya gina masallacin, zai zo a gyara wani abu, shin ka hana shi ka kai hita? Ya gina shi. A gani? To, sai mene ne malam? To ku shiga to ku mu je
شاهدين شاهدين على أنفسهم.
Shahidina ala anfusihim, suna masu shaida ga kawunan su bil kufr ko? Bil kufr da kafirci. A gani? Mene ne kafirci a nan? Shine magunki sujjada. Ulaika ire-iren waɗannan mutanen Allah ya ce, annabi ya ce ma habitat a amaluhum, ayyukan su da suka aikata na gyara masallaci da gina rijiyoyi da gyara makabarta da kori ya ɓaci tunda ba su imani ba. Menene imani? Imani da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba imani da annabi, ina ake kaza je? Ba zuwa ko ina, ko ani ne ba ka da shi na lada. Hasali ma wa bin naruhum khalidun, cikin wutar jahannama za a tabbatar da su su dawama. Su ake raya masallaci tunda an ce ba mushrikai ba ne.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
To tunda Allah ya kore raya masallatan Allah ga mushrikai, bai shiru ba ko? Sai ce inna ma ya'muru masajidallah, kawai waɗanda suka cancanta su raya masallatan Allah su wane ne? Man amana billahi, farko kenan wanda imani da Allah, wal yawmil akhir, ya imani da ranar lahira tana zuwa, wa kama salata, ya tsaye da sallah, yana ba da ta cikin lokaci kuma cikin jami'i kuma da ilimin ta, wa ata zakata, kuma ya riƙa ba da zakka cikin dukiyoyi ne, kuma ya koma daɗin daɗawa, lam ya kasha ahadan, bai taɓa jin tsoron kowa ba illallah, sai Allah. Fa sa ya tabbata ulaika ire-iren waɗannan mutane da aka ambata da wannan sifofi an ya kunu su tabbata min almutadina, daga cikin waɗanda ke shiryayyu, allazina yamshuna ala hudan, waɗanda ke tahiya akan wata shiriya min Allah, daga Allah. Wal maqsud bil masajidi, abin da ake niyyar da masallatai, masallatan duniya gaba ɗaya, dan duk masallatan duniya duk inda musulmi je nashi. Wa yajuzu an yadkhula al masajid, an yadkhula masajida kafirun, yana iya halatta mushriki kafiri ya shiga cikin masallaci, amma wata hanya kaka bi izinin musulmi, da izinin musulmi, fi amalin la budda min, wani aiki ne wanda ba wanda ya iya shi sai kafiri. To dole kan ku musulmai ku zo ku share wuri, ku buɗe ƙofa, kafiri ya zo shiga ya aiki. Wannan silin waɗanda suka yi shi musulmi ne ba musulmi ne, hada mace ma suka aikin ko kuma ma nan cikin masallacin nan aka tsaro na abu na baje suka tsaro na zakara suna wata manufa da shi ko nan suka daure shi. Amma me yasa na mu duk garin nan ma zai iya mana babu? To dole ne a ƙyale su, in sun yi kaga ba su ƙara zuwa nan wurin, shikenan.
Yana halatta a gani wata amira ya rada masallacin wajen batun gini ko adon masallacin ko dai wani abu na masallacin bai yi sai da shi shahidu wasu raj da fitilu wa bil ibadati da ibada wa tarkil hadisi duniya fiha. Baya halitta mutum shigo cikin masallaci ya kwanta ya bacci ko ya magana kasuwa ko ya magana gona. Shine wa tarki hadisi duniya da barin labarin duniya fiha cikin masallaci. Baka dawa daga gona ka zo masallaci ka huta, kawo zuwa kayi komi da komi, ka zo masallaci ka zana ka huta, bai halatta. Duk musuluncin ka in lokaci yayi ka zo in wani abu za ka ko karatun Qur'ani, shi ma da ka shigo sai ka gaisai shiwa masallacin ya ke gaida masallaci raka abu za kai salama. Masallaci ba ƙaramin wuri ba ne. Ba mu je.
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce shin kukan aja'atun siqayatul haji dan mushrikai na ɗauko ruwa suna ba alhazai, kun san makauri ne mai zafi ko? To sai mushrikai su ebo ruwa su sanya ruwan sai su riƙa ba alhazai suna sha. A gani siqayatul haji sha da alhazai wa imaratul masjid da raya masallaci na mai alfarma allazina ya'maluna hadan suke aikata wannan tare da mushrikai. Shin ko daidaita wannan kamar amana billahi wal yawmil akhir? Wannan shada alhazai ke ruwa yana raya masallaci amma bai da imani. Wannan ko ya imani da Allah, imani da manzo Allah, imani da ranar lahira, kuma yaki na fi sabilillah, shi suna daidaita? Ba su daidaita. La tawna ba su daidaita inda Allah, inda Allah a wajen Allah fil fari wajen falala. Allah la yahdi al-qawma zalimin, Allah bai taɓa shirye da jama'a azzalumai. Nazalat wana ayat zat wadda malam zai karanta, dalilin saukarta ta sauka alaman qala zalika ga wani faɗa haka. Wa huwa al-Abbas, shine Abbas ko kuma nan Abbas. Ya Allah ya ce
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون.
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله. Waɗannan waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi hijira, suka baro inda suke, suka komo Madina da musulunci ya duhu, wajahadu suka yaƙi fi sabilillah da ɗauka kalmar Allah, suka yaƙi nan da dukiyoyinsu, da suka ba da dukiya bata isa ba, wa anfasun suka koma suka ɗau takobi suka je aka yaƙi da kansu. Waɗannan mutanen Allah ce a azamu darajatan, su suka yi martaba, su suka yi daraja inda Allah a wajen Allah fiye da waɗansu su. Wa ulaika, Allah ce ire-iren waɗannan mutanen humul faizun, su ne masu samun babban rabo bil khairi da alheri, alheri ko a nan shine aljanna. Allah ka samu dace. Ya Allah ya ce
يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce yubashiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa Ridwan. Allah ya masu albishir irin wannan masu wannan aikin, waɗanda suka taimaki musulunci, suka hijira, suka baro wuraren, suka komo, suka goya ma manzo Allah baya, suka yaƙi na fi sabilillah da dukinsu da kawunansu. Allah ce suka yi daraja a wajen Allah ko kuma ya ce su ne masu babbar rabo ko Allah ka samu na ciki. Sai Allah ya ce Allah ne musu bushara bi rahmatin minhu, da wata irin gagarumar rahama daga Allah, wa Ridwan, kuma da wata yadda daga Allah, wa jannatun, kuma ga wata aljanna tasu, lahum fiha na'imun muqimun, an ba su wata irin gagarumar ni'ima cikin aljanna wadda take ta da'iman har abadan duniya ba ta gushewa. Cha nake sai mu ce Allahumma ja'alna minhum, Allah ka samu na ciki. To mu je.
خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce khalidina fiha, in an sa su aljanna dawwamamman ni'ima za su dawwama ciki, za su an kaddara masu dawwama ciki har abadan duniya ba a ishe su.
Inna Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala, indahu ajrun azimun, gare shi lada mai girma take, ita ce aljanna. Duk mai nema aljanna ne mai ta ga Allah, kai ne maurin kowa. Allah ka samu dace, Allah ka samu aljanna ba da halin mu ba, ba da aikin mu ba, Allah ka samu aljanna da rahamarka. Sai Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون.
Wannan doka tana da ƙarfi. Wannan doka ta Allah doka ce mai dikiri, amma tana da ƙarfi ƙwarai, sannan kuma tana da wuya bin ta, yana da wuya. Allah cewa: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tattakizu aba'ukum, kada ku bi iyayenku maza da iyayenku mata, wa ihwanukum, kada ku sake ku bi ku yadda da ƴan uwanku, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya uwa kowa da tashi, ko uwa ɗaya uba kowa da tashi, ko kuma dange dange, kar ku sake ku so su kuma shi su aure a masoya, in istahabal kufar, in sun zaɓi kafirci, alal imani, akan imani. A gani, wa man yatawallahu, wanda ya zaɓi iyaye ne bayan sun kware wa musulunci baya, sun goya ma kafirci, dan sun haihe ka, ka goya musu baya, kai ka bi su, minkun, daga cikin ku, wa ulaika, ire-iren waɗannan, ba ma waɗanda suka ba kafircin ba, waɗanda suka ba musuluncin ba, waɗanda ma ke son su. Allah ce wa ulaika, ire-iren waɗannan mutanen, kuma zalimun, su ne azzalumai. Kaga a nan in muka ba su suka yi aikin ba, uban mutum kafiri ne sai doka yana son shi, ko mutum kafira ce, kadarawa ne dan mu gane, uwa kafira uba kafiri, amma sai ka ɗauka don su suka yi ka kana son su. Ba Allah ce ya ka so su ba, Allah ce ya ka ba su haƙƙin su na haihuwa, ka ba su abinci, kafirai ne, ka ba su abin sha, kafirai ne, ka yi musu wurin zama, kafirai ne, ka musu tufa, kafirai ne, ka ba in sun rasa laya ka kai su asibiti, kafirai ne. Amma dai wannan abun Allah ya shaya. In ma za ka musu magana, kaka musu daga tsaye, su suka yi ka amma kafirai ne. In za ka musu magana kaza na, in za ka kai shi su kaza na, in za ka unguwa ka faɗi musu, amma dai ta ciki na ciki, su suka yi ka ko ba ka samu waɗanda ba su ba, ka koma sashi guda ka musu addu'a Allah shirye da su su zama musulmi. Gashi nan Allah ya ce waɗanda kuka imani, ka ku riƙi iyayenku masoya ko ƴan uwanku masoya in sun zaɓi kafirci akan imani. Wanda duk ya sake haka daga cikin ku, to ire-iren waɗannan ko azalumai ne. A gani, to Allah so shi yasa Allah ya ce ko gado ma babu tsakanin kafiri da musulmi, uban mutum kafiri da musulmi ba gado. Yau sai aka ce mutum ɗan shi musulmi ne, uba ko kafiri ne, ya je irin su Kaduna ko kuma Kano ko nan Katsina, ya zo cikin gari ya zanna, can iyayen shi majusawa ne, ba abin da suke na imani. Sai yaro ya zo ya fahimci musulunci, sai kuma musu da wata siffa, yake shan giya, yake shan duk abubuwan da ake sha na maye, yake tsaye tsaye nan, ya zama ɗan riga ko. Sai uban ce to bari in tsine ma, ce to ba komai, wannan abin da ake kaje kaje, amma lallashi uban. To nan wurin ba ta aka uban ɗan ya bijire musu ba, ya yi don ko riga, ya gyara musu wurin zama, ya gyara musu ɗakuna, ya gyara musu gonakin, sai musu noma, musu komi da komi. Amma in ya mutu ba su da ko ɗari iyayen, saboda shi musulmi ne. Sai aka ce ya zama sun yi diro da Dangote, amma iyayen shi kafirai ne, ba su da ko sisin kwabo. Ba gado tsakanin mata kafira miji musulmi, ba gado tsakanin miji musulmi mata kafira, ba gado tsakanin ɗa kafiri uba musulmi, babu gado tsakanin inda uba ke kafiri, uba ke musulmi ɗa kafiri. A gani wannan kenan, Allah samu dace. Allah ya ce
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah mai girma da buwaya ya ce kullum ka ga musu ya Rasulullahi, In kana aba'ukum, in ya kasance iyayenku, wa abna'ukum da ƴaƴayenku, wa azawatukum da matekunku na aure, wa ihwanukum da ƴan uwanku na wajen uwa ko na wajen uba, wa ashiratukum da dange-dangenku, wa amwalun muqtarabtumuha da dukiyoyin da kuka nema, gona ko kasuwanci ko kuka yi boko ko kuka wani abu, wa tijaratun da wani kasuwanci ta kashe na kasa da hannu kuke jin tsoron karyewa tai, wa masakinin da wani mazauni taradauna hannu kuka amince, ahabbu ilaikum shi yahi soyuwa gare ku min Allah wa rasulihi fiye da Allah da manzon Allah. Ba ma tsahi da Allah da manzon Allah ba, wa jihadin fi sabili kuma kuka kiyaki dan ɗaukar kalmar Allah. Fa miltu ila sai kuka karkata zuwa waɗannan, amma ta dalabu hubbullahi wa rasulihi wal jihad. Allah ce to fata rabbasu ku zaman daku, in tadru ku yi zaman daku hatta ya ta Allah bi amri, sai Allah zai muku da al'amarin shi. An samu daga Abdullahi dan Abbas ya ce annahu fatahu Makka shine cin Makka da yaki. A gani shine zuwan al'amarin Allah shine cin Makka da yaki. Wallahu Ubangiji tabaraka wa ta'ala kau la yahdi al-qawmal fasiqin, Allah bai shirye da mutane fasikai. A ta nake can wata aya an ce in kuna jin tsoron wani abu ya shiga tsakaninku da kafirai, kana cin fa'ida kafiri. Akwai wani yaro bana ma ne ba a shekara ba, ya zo yake ce mana to yana da sana'a, wata sana'a nan galibi wurin anna yake yin ta, to kuma ya samu karbuwa. Ya ce to za a yi ruhi, ba a ce makafiri za a jana'iza shi. Wani amini ne uwar shi ta mutu, to shi kuma kafiri ne, ina jin daga nan sun san shi. Ya ce to wai yana iya zuwa ya sai awaki na nan guda huɗu zai kai ya taimaka, yana iya zuwa. Na ce to kana iya yi, amma dan ka kare wani abu naka zamantakewa ka da shi, amma dai baka da imanin haka yayi daidai. Ya ce iba da imani. Ya ce kana iya zuwa kai. Ya je sai awaki garsaka garsaka ya kai mai. To ya shiga ga mutumin. Ya ce amma jana'izar ko jana'izar shugaban kasa ce ta yi. Ya ce an ɗan ɗauka rediyo da talabijin da sauran jaridu nan ne ko abin nan ne ko ja oshi ne ko ina ne, wani katon mamaguje ne aka haka. Ya ce amma ta kan hanyar shi yana samun kwangiloli da yawa, duk kwangilar gwamnati tare shi ke, shi kuma wannan yaron da ya mana wannan magana shi kuma shi ke mai aiki. Shi kana iya zuwa ka gyara an da ka kawai shi ke, amma dai ba ka imani da wannan ba. Ya ce shi na ce wallahu ta'ala alamu, amma dai Allah shi ya kuwa sani. In baka je ba zai ji zahi, amma ka nuna mai kawai kana goya mai ba, amma bayyana ba cikin zuciya ba. Sai Allah ya ce ni
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
To Allah ya ce wala qad haqiqatan tabbas nasarakum Allah, Allah ya taimake ku, Allah ya agaje ku fi mawaqin kasiratin cikin ƙasashe masu yawa wajen yaƙi, kamar ranar yaƙin Badar kun ga taimakon Allah ne bayan ku ba ne. Haka ne yaƙin da aka yi na Banu Quraiza da Banu Nadir duk taimakon Allah ne. Inda ma kanat haqiqun qawiyatun billah, ka gani lokacin da kuka samu ƙarfi da ƙarfin Allah ba ƙarfin ku ba ne. Wa zakar yawma Hunain, ka tunatar da mutanen ka ya Rasulullahi ranar da aka yaƙin Hunainu. Shi Hunainu wani kwari ne tsakanin Makka da Ta'if. Ayyama qitalukum fi, ranar da kuka gwabza da kafirai a wurin wannan kwarin. A gani a huwa zan wa zalika fi Shawwal, an yi wannan yaƙin cikin watan Shawwal takwas, shekara 8 ga hijira akai wannan yaƙin Hunainu. Idh ajabarkum kasaratukum, yayin da yawan ku ya burge ku kuka ce to ai mu lan tughlabul yawm, yau dai ba za a rinjaye mu ba, domin mun ga mu muna da yawa, kafirai yan kaɗan ne. A gani ka ce yau mu zai cece mu. Kun ga ba a ce Allah, ba su ce Allah zai cece su ba ko, amma kuma duk da haka nan kun ga sabon manzo Allah sai suka tinkaho da yawan su, ba su mai da al'amarin ga Allah ba. Halin mutum ta ko fa kuntum kuka dan su wakanu su sun kasance su 12,000 ne, musulmai 12,000 ne, kafirai kau duka 4,000 ne.
Kai 12,000 ko wani abu ana murzawa, 12,000 za su murje 4,000. Allah ce ku da kuka yi wannan kirarin, da kuka yi wannan bugun gaban, kun ga bugun gaba bai da amfani ko kirari bai da fa'ida. Hausa ma na cewa duk wanda ya kirari ya faɗi. Da sabon manzo Allah suka wannan kirarin, sai Allah ce falam tukuna ankum shay'an, wannan kirarin yawan da kuka bai fa'idanta da ku komai ba. Da aka ma gwabza yaƙin ku 12,000 su 4,000, sai da ƙasa ta yi kunci alaikum gare ku ga mara duk da yawan ƙasai, duk da yawan faɗin ƙasar nan, sai da musulmi rasa inda zai sa kashi, kafirai 4,000 sun uzura musu. Saboda mi? Saboda kirarin da suka. Saboda haka ba a kira da kai. In dai kana kira da kanka, to kai da kake kira da kanka, wannan wanda kake kirari saboda shi kana nuna kai wani abu ne, to sai Allah ya za ku dan wake sai mai da kai ƙasa, sai mai da wancan sama ka. Haka aikin Allah yake, amma ba wajibi ne ba ne. Summa tawallaytum mudbirin, sannan duk da yawan naku walaqatil ard bima rahu barko ai na karanta wannan. Falam tukun ankum shay'an waraqat alaykum al-ardu bima rahabat, mun karanta wannan. Summa tawallaytum, sannan kuka ba da baya mudbirin, kuna masu gudu, kuna masu ruguje wajen yaki, duk kuka wace. Wasa batu nabi, sai manzon Allah shi kadai, duk mutanen nan mutum 12,000 aka wace rididididi, aka ba annabi rahama sallallahu alaihi wasallam shi kadai, ala bagalati akan alfadaratai, alfadarar bayla, wata fara alfadara ce ta manzon Allah. Walaysa ma'ahu, ba bashi da kowa ba sai Abbas, sai Abu Sufyan bin al-Harith bin Abdul Muttalib. A wannan lokacin Abbas yana riƙe da lizamin alfadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa Abu Sufyan, Abu Sufyan sana ya musulunta, bi rukabi, yana riƙe da rukab din, yana riƙe da likafa ake ce mata ko, yana riƙe da likafan manzon Allah. Kada ya ka bari, amma duk kowa ya amsa cikin nakari duk kirari ko kai agwaza ba kirari aka yi ta yi ba. Duk ka gani kirari ba alheri ba ne, Allah ka tsare mu. Ka kira da kanka ba ka jin kunya, ko da abu akwai alheri ciki ne, za mu yi gari mutum tuwon shekara Allah kawai to mu je.
ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين.
To bayan sun dare kowa ya ansa cikin nakari an ban manzon Allah, summa anzalallahu sakinatahu, sai Allah saka musu da natsuwa, ya sauka da natsuwa ala rasuli ga manzo ne manzon Allah, wa alal mu'minina, kuma wa ga mu'minai, farududu suka dawo bayan duk an watsa ba annabi. Sai Allah sai ma kowa natsuwa da kwanciyar hankali, sai bari mu koma, bari mu koma, ban ga manzon Allah ba, ai yana can. Sai aka ta komo, aka ta komo, aka ta komo, ta fi imani. Wannan ko ya tabbata ne lamma na dahumul Abbas, yadda Abbas dama an mun yi magana Abbas shi kadai ke tare da manzon Allah ko. Sai Abbas ya ce bi izini da ya ce annabi ko kira su, annabi ya ce kira su. A gani wa qatalu, ya ce ku dawo ku yaki. Wa anzalallahu junudan lam tarawha, sai Allah saka musu da turu da mana ku wanda ku ba ku ganta ba. Wa azaba allazina kafaru, waɗancan kafirai da suka koro da yaki aka mai da taushi, aka azabtar da su ta ka hanyar mala'iku da waɗannan mutane masu kirari. Kaga ta kirari ta kare kenan ko. Wa zalika yin wannan jaza'ul kafiri ne, shine sakamakon kafirai na duniya maza da mata. Fa mu je.
ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم.
Ai kun ga a gudu abban manzo Allah ta nake laihi ne babba, laihi ne babban laihi, ka gudu ka ba annabin ka, ina zaka? Ina zaka ka gudu ka ba annabin ka? Lokacin da manzo Allah ya tashi daga Makka zai yi hijira zuwa Madina da shi da aboki ne Abubakar ko, suna ne su suka hangi alama waɗannan mutane kafirai masu biye da su, sun zo daidai wata hurun huruma. Sai Abubakar ba da shawara ta Rasulullah ko mu shige nan wurin, ga mutanen nan ne, mu shige nan wurin. Sai annabi ya ba da goma ya ce to mu shiga, sai ce to jira tukun ya Rasulullah jira. Abubakar ya hunci ya faɗa cikin wannan kogon dutse, ya lalubana cikin duhu, ya lalubana, ya lalubana, ya lalubana, har duhu ya cije shi, har wata gamshi ka ta cizai ya hiddo su. Ya sake laluba ya ce ya Rasulullah wurin ya aminta mu shigo ciki. Duk waɗannan mutane na nan suna tayya. Suka zo suka shigo cikin kogo, Waɗannan mutane suka zo suka ta nema Annabi Muhammad shi da Abubakar. Shine mai alburda ke cewa zunnu hamama wa zunnu an kabota ala khairul bariyati. Da kafirai suka zo suna tsammanin kwankuciya ne nan wurin, wannan kuma yanar gizo gizo suna tsammanin yanar gizo gizo ce, duk kariya Allah ce. Shi malamin mai waƙa ya ce lam tasud, gizo gizo bai saka ba, wala tuhmi, ita kuma kuciya ba ce kwai ba wurin. Kariya ce daga Allah zuwa manzo Allah da Abubakar. Allah shi kara mana imani. To sai menene suka dawo, sai Allah ya taimake su da wata runduna ta mala'iku. Wa azabal ladina kafaru, azabtar da kafirai. Wa zalika, wayin wannan shine sakamakon kafirai. Sun mai tubu lahu, sannan Allah ya karɓi tuba min ba'da zalika, bayan waɗanda suka gudu suka bar manzon Allah sun gane suka komo suka tuba, kuma Allah ya karɓi tubai alaman sha'a minhu, ga wanda ya so daga cikin su ya ba su musulunci. La'anna galabatul islam, domin rinja musulunci, ya jalibul magalubu ilaihi, yana rinjaya abin rinjaya garai. Musulunci shine a alawa la yu'la alaihi, musulunci shine sama kololuwa, ba a sama wanda ba a samu wanda zama koli garai. Wallahu ghafurur rahimun, Allah madaukakin sarki mai yawan gafara ne mai jin kai ne. To mu je.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, innamal mushrikuna najasun, kawai mushrikai ko maza ko mata najasa ne, kazarun kazanta ne, kuma sun muni ne, ba da nahum, wato musu ba da nahum, wato can cikin su batattu ne. Wa huwa fa huwa najasul ma'anawi, dan ai zaka ga kafiri yayi wanka yayi wanki ya shaho turare ya shaho mai, ai kaga ba zahiri ba najasa ba ne ko, to najasa ce ta ma'anawi lahi su ba inda ka taba ka tabo kashin ko hitsarin. Kafiri ka kashi da babban mota da babban gida da komai da komai, amma najasa ne can ta ma'ana. Fal hayyu dahiru, wato rayayye mai tsarki da bi da haratul hissi, da tsarki wanda yake tsarki na hissiya. Wal kafiru, shi ko kafiri najasa najasa ce bi najasatil ma'anawi, da najasa ta ma'ana. Tunda ko kafirai mushrikai najasa ne, fala yaqrabu masajidal haram, kada su ƙara kusanta masallaci mai alfarma. Ka gani, ai la yadkhuluna masajida fakat, kar su ƙara shiga masallaci kuro. Tunda ne najasa ne, kan wanda aka ƙara gani ya shiga masallaci. Wai da kuluna makata, amma kafiri ya shiga Makka ta ka hanyar kasuwanci. Wai hafifu anhum fil haraji, ana sauƙaƙa musu wajen haraji. Duk mutum zai shiga da kaya Makka, in za a mai kastam to dole sai a sauƙaƙa mai. Idza hamalu dama, idan suka ɗauko shinkawa da gero da dawa da garin kwaki da gwanda da ayaba su shigo cikin garin Makka wani Madina da Madina. A wannan mazhabin Imamu Maliki sai a yi haka. Wakila wasu malaman kuma dangi Imamu Shafi, Imamu Malik suka ce a'a, la yadkhuluna al-harama, kafiri bai shiga wajen haramin Makka. Ka gani, la yadkhuluna al-haram zimmiyu, kafiri zimmi ma wanda aka yi amana da shi, awul harbi ko kuma harbi, da kafiri harbi da zimmi ba su shiga masallaci mai alfarma. Wala yuqimuna, ba su ma tsayawa fi jaziratul arab, cikin jazirar Larabawa, island kenan ko. Wa yuqimuna fi gaira, amma su je Syria su zanna, su je Qatar su zanna, su je wurin da ake kasuwanci nan su zanna, Dubai. A gani, duk jazirar Larabawa ce. A gani, wa gaira da wannan min biladil islam, daga cikin garuruwan musulmai. Da yanzu cikin birnin Katsina kafirai da kai kana iya ƙirga shi. Wala yadkhuluna almasajid, amma duk da haka nan ko Kano kafiri yake ko Katsina yake ko Sokoto yake, ba su shiga masallaci illa bi iznin min muslimin, sai musulmi musu izini, kamar magana mata da mutumin da ya zo ya iya sana'a ce shigo nan wurin, amma da izinin mu musulmi. Mun gane ko? A ba da amin haza, bayan shekara su wannan, bayan shekara 9 daga hijira. Wa hadha nahi, wannan hani da aka ce kada musulmi shiga, Ya katazi yana hukunta adamu hudurul mushrikina mawsimul haji, kada mushrikai, kada kafirai su halarci kwanukan aikin haji. Allah ce to amma ko musulmi, wa in hibtum ayyata, in kuna jin tsoron talauci, in ba ku yi da America ba, ba ku samun kuɗi, in ba ku da America ba, ba ku samun kayayyakin alatu na duniya, to ku dai haƙuri. Da sofa ya guni kuma Allah, da sannan Allah zai wadata ku min faralihi, daga cikin falalar shi, insha in ya so. A gani a inna Allah, lalle Ubangiji tabaraka wa ta'ala alimun bil ashai, Allah san abubuwa kullaha dukkan su. Sa'annan Allah hakimun masani ne fi su ne cikin ayyukan da yake yi. To mu je.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
To Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya ku mu'mine, ku yaƙi waɗanda ba su imani da Allah ba, ba su imani da ranar lahira ba, ku yaƙe su. Wala amanu bin nabi, kuma su imani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wala yuharrimuna ma harrama Allah, hasali ma ba su haramta abin da Allah ya haramta. Kaga ba su haramta zina, ba su haramta giya, ba su haramta cin hanci da rashawa, ba su haramta luwaɗi da sauran mutane kamar irin wannan. Duk abin da Allah ya haramta da manzon Allah ba su haramta shi ba. Wala yadinuna, ba su mayin addini dinal haqqi, addinin gaskiya wanda Allah ya aiko annabi Muhammadu da shi. Min allazina, kama daga waɗannan utul kitabu da aka baiwa littahi, yahudu da nasara kenan, hatta yudul jizyata, sai sun ba da haraji al-madruba alaihim, wanda aka buga ake buga musu kullu amin, duk shekara su ba da haraji. Kun ga dama shi haraji asalin shi kafirai ke biya ne, ba musulmai ba. Su mika wannan harajin an yadin, akan hannun musulmi suna kaskantattu. Ka gani, wa musagirun, suna kaskantattu. Mutum ya kawo harajin ya durkusa ya ba da, ya lankwasa, ya kama zai ciji kasa dan kaskanci. Musulmi ya ansa ya rubuta sai ka biya, tunda kai ba musulmi ba ne. Sai akwai sauran lokaci, sai mu tashi wa kalata ya gudu sai mu
Nan za a kwana?
koko.
Ai, to tsara mana da minti 4.
Eh?
Za mu kwana nan laya, saura minti 4 ne.
To saura minti 4 yanzu ni na wuce a saura biyu.
Eh?
Na wuce a saura biyu.
To ai lafiya.
A mu ci gaba da, mu ci gaba da saura minti 4 ko saura minti 2? To mu haƙuri, mu haƙuri mu kwana nan.
Amma saura Alhamdulillah, sai mu tashi.
Za mu dakata a nan, sai Allah mai girma da buwa ya samu da kaiwa gobe za mu dora daga inda muka tsaya. Za mu tashi ta aya 30 daidai cikin suratul Tauba insha Allahul Karim. Abinda muka karanta daidai Allah shi ba mu lada, shi ba mu karin imani aiki da shi. Abinda muka karanta ba daidai wajen jahilci ko wani dai kuskure aka to wannan kuskure daga shedan ne, sai mu roki Allah shi mu magani shi. Allah shi gafarta mu, Allah shi gafarta mu iyayen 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 mu da sauran al'umma musulmi. Duk inda musulmi suke maza da mata, Allah saka musu cikin gidan aljanna da rahama ta. Muna roƙon Allah marasa lafiya gida ko asibiti Allah shi ba su lafiya. Kuma ba mu yi ƙasa a gobe, muna roƙon Allah hayaniyoyin da ake ciki wannan lokaci da aka hana mu zama lahiya, to Allah shi kama mu kashe wannan al'amari. Waɗanda ke da hannu ciki Allah ya sai da zai da su. Allah ba sai mun ce kai masa kaza ba, kai masa kaza, kai mu sani. In masu kuɗi ne suka amfani da kuɗin su, Allah shi warga da tattalin arzikin su. In masu sarauta ne suka amfani da sarautar su, Allah shi karɓa mulkin, dama ba nasu ba ne, na Allah ne. In masu wani makami ne na gwamnati ko kuma ta sana'a wadda suka ƙware kanta, Allah ka lalata burin su duka. Alhamdulillah, mu kawo salati ga ma'aikin Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To.